Alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin mu na kasuwa gidan hada-hada wanda MU Hausa TV Abuja take gabatar muku tare da ni Maryam Umar. Masu kallo da sauraro su ji sunan karan kai dai.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Alhaji Namaka Musa. Zaman mu wannan kasuwa yau shekara 36. To kuma mun koyar da yara tsakanin wato aikin wannan ƙarfe da kuma yadda za a loda shi da yadda za a kai shi roller mill da masu lodi da sauransu. Kuma shi wannan sana'a, wato da da muna ɗan samun sassaci na al'amura, akwai sauƙin al'amura, amma yanzu al'amura sun riga sun yi ƙarfi ƙwarai da gaske. Mashin wanda muke saye da miliyan 7 zuwa miliyan 7.5 zuwa 8, to yanzu miliyan 25 kuma ba a samu. Saboda haka waɗannan al'amura yanzu haƙuri ɗaya ake ta yi, ba wai abubuwa waɗanda aka ɗan samu kamar da ba ake samu yanzu ba a samu. To shi kenan ko?
Wane irin nau'in sana'a kake a wannan waje mai albarka?
Ne katafiloli duka sai. Da gani nan bakin ga kayan katafiloli ba ga su ne suka zagaya har can baya, kuma su ne ga su can kina gani ba tauri. Wai ga can ki gani.
Adadin matasa nawa ne a ƙarƙashin ka, ranka ya daɗe, suke cin abinci?
Nan a ƙarƙashina akwai matasa aƙalla 12 waɗanda annan suna ɗan tattaɓa harkoki.
Ranka ya daɗe, wane irin nasarori aka samu da wannan kasuwanci?
Eh, nasarori shi ita kasuwa ko shi akwai nasara, akwai rashin nasara. Kowane lokaci kuma mutum bai cewa sai ya samu nasarori ka gudanar da sana'o'i ne. Yanzu dai haƙuri ake ta yi kawai dangane da sha'ani na kasuwanci. Amma da da akwai kayan a je a sayo abin da ya kai mota biyar a lodo a kawo. Wannan lokaci ana hada-hada sosai, amma yanzu gaskiya babu hada-hada.
Ko akwai wani ƙalubale da kuke fuskanta?
A ƙalubale, duk mai sana'a shina fuskantar ƙalubale ta wajen wato sana'a tai, ta wajen siyowa, ta wajen ɗaukowa, ta wajen kawowa, duk akwai ƙalubale. Amma abubuwan suna da sauƙi gare mu ƙwarai da gaske tunda mun zan sananni akan wannan sana'a.
To wace shawara za ka ba wa matasa masu son shiga irin wannan kasuwancin naku?
Eh to, matasa shawarar da zan ba su ta wadda za su amfana da ita shine wato su riƙe gaskiya. Duk al'amarin da za ka yi, in ba ka riƙe gaskiya ba to babu ci gaba ciki ne. Kuma in Allah ya ba ka zuciya mai kyau ka riƙe gaskiya, to za ka samu ci gaba komi ta daɗe.
Wane fatan alkhairi za ka yi wa 'yan kasuwa irin ka da kuma al'ummar Arewa?
Eh, fatan alheri ga mutanenmu na Arewa, wato kar mu zauna, mu tashi tsaye, mu dibi hanyoyi waɗanda za mu buɗe wa matasa wato kasuwanci da irin wannan da sauran kasuwanci daban-daban, saboda wato su ma su tashi sananni, su tashi riƙaƙƙi a cikin harkokinsu.
Ranka ya daɗe, idan masu kallo da sauraro sun kalla suna son su yi ta'ammali da irin Kai ta ya za a yi su same ka?
Eh, duk wanda ya zo nan zai same ni.
Address ɗinka da lambar waya da sunan kamfanin.
Sunan kamfani na Kalmalo Integrated Link.
Kamalu.
Kalmalo Integrated Link. Lamba waya ta 33472421. Haka ne ko? Shi a lamba waya ta. Address kuma inda gidana yake, wurin zama.
Address ɗin kasuwanni inda
Address kasuwa Zuba Fanteka. Shine address ɗinmu.
Mun gode da